Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a rana irin ta yau. Ma'abota bibiyan shafuffukanmu na zauren tattaunawa na Cash Money Entertainment TV da ke garin Ɗanbatta. A yan uwa masu sauraron mu, yau ina ɗauke da babban baƙo na, wato ko wannan babban baƙo ina so yanzu ya gaya muku sunansa, ya gaya muku kuma da me ya zo muku gidan wannan talabijin mai albarka. Babban baƙo, to babban baƙo wanda ya ziyarci wannan gidan talabijin mai albarka, ina so ka faɗa wa masu sauraro ya sunanka da kuma me ka zo mana gidan wannan talabijin namu mai albarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ɗan jarida ka tambaye ni dalilin zuwa na wannan gida, ni dai sunana Gali Suleiman Idris, wanda aka fi sani da Gali MTN, kuma ciyaman na 'yan danna ƙirji na jam'iyyar APC. Na zo wannan gida da abubuwa masu dama masu muhimmanci. Na farko, kamar yadda kake gani cewar na yi magana, ni ban taɓa nadamar zaɓar Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ba.
Gaskiya ne.
A wannan jam'iyya tamu ta APC, daga zaɓe mai zuwa zuwa yanzu ba ni da nadama ko musu ƙala zaratin. Na biyu, kamar yadda ka sani, akwai turka-turka ta mai gidana Alhaji Muhammad Abba Sarkin Noma, jagora jajirtacce, da shi Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, kamar yadda ake ta gani a gari, kuma daman wannan taken siyasa ne, a buga da wancan, a buga da wancan. Na uku, akwai mutane, jiya na yi wata shira wanda suke ta magana akan Murtala, wasu suna Allah ya yafe muni, wasu suna an bani kuɗi, wasu suna na ja kaya. Akwai magana ta mega empowerment wadda shi Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari zai yi cikin yardar Allah nan da zuwa 'yan kwanaki. Waɗannan abubuwan na ɗaya daga cikin wanda na zo wannan kafa ta zauren tattaunawa ta Cash Money Entertainment domin in fitowa da mutane zahirin dukkan zarge-zarge da wasu abubuwa da wasu maganganu da ake ciki.
To, alhamdulillahi, masu sauraro kun ji da abin da Gali ciyaman na dannan ƙirji na
Gaskiya ne. Gaskiya Gaskiya ne.
ne da shi wannan Wanda aka fi sani da Gali MTN, dan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. A Malam Gali, ko kuma ce ciyaman na dannan ƙirji na APC.
Ina jin
Kama ka yi magana a kafafen sada zumunta wanda ni da kaina na karanta, wanda kake cewa baka taɓa nadama ba ko tunani na zaɓen ɗan majalisar da yake wakiltar Ɗanbatta da Makoɗa a jam'iyya ta APC, yanzu shine mai ci. To amma kuma na ga jama'a kamar suna ƙorafe ƙorafe a kansa, amma kuma kai kana ba kai nadama ba. Amma ina so ka faɗa wa mutane su ji daga bakinka, a wai wannan maganar gaskiya ce ko kuma a'a ba gaskiya ba ce ba?
To, alhamdulillahi, alhamdulillah. Ɗan jarida, kamar yadda nake faɗa, ni ban taɓa nadama ta zaɓen Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ba, domin na yi imani da Allah, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari a wannan shekara 3 da 'yan watannin da ya yi ya fi wanda ya shekara 12. Kai, zan iya ce maka tun daga 99 da aka kafa demokuraɗiyya ta dawo, aka fara siyasa, aka fara tura 'yan majalisu na jiha, na tarayya, gwamna, aka fara harkar zaɓe, mu ba mu taɓa samun ɗan majalisa wanda ya kawo wa al'ummar Ɗanbatta ci gaba ba, ya taimaki matasa, ya ɗau matasa aiki, ya tallafawa wajen ungo ungo, matsala kaza, matsala kaza. Saboda haka ina da dalilai da dama wanda bai kamata ba ni a matsayina na wanda na ga waɗannan abubuwan a zahiri ba a shira ba in yi nadama ko in yi da na sani na zaɓen Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari. Ɗan jarida, kar ka mance, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari a iya wannan shekarun da ake ciki an yi ittifaƙi ya ɗau ma'aikata a federal government sama da mutum 50.
A Ɗanbatta da Makoɗa ko
A Ɗanbatta da Makoɗa nake gaya maka wannan. Ni akan kaina, in ka dawo wannan a unguwata ta Sabuwar Unguwa, zan iya fito maka da mutane, Sabuwar Unguwa, yankin Birnin Kara, zan iya fito ma da mutanen da Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari shine sanadiyar ɗauka aikin su. Akwai Mu'azzam Sammani, akwai Usman ya tafi aikin soja, akwai Baballo yana cikin likitoci ne, Cidari ne ya ɗauki ya abin nan ɗinsa, ya ɗaga darajarsa, yana ta taimakon al'umma. Akwai yara wanda aka ɗau nauyin karatunsa a unguwata, akwai ɗan gidan SK, akwai ƙanin su Asho Boy, akwai ire-irensu Suna da yawa wanda wasu ma ban sani ba, saboda shi Cidar wancan ya kira, wancan ya kira, wancan ya kira. In ka dawo magana aikin raya ƙasa, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ya kawo asibitoci guda biyu.
Ya su kaɗai? A ina da ina ke?
A ai ina gaya maka dalilai na da hujja na. Ai wannan ina gaya ma wasu abun ba zan iya kawo masu gaba ɗaya ba.
Amma za ka yi.
Amma zan takaita in gaya maka. Kaga akwai asibiti guda ɗaya da aka kai garin Ganji ta Makoda.
Makoda, eh.
Akwai asibiti guda ɗaya da aka kai Fagwalawa, garin Saidawa, yana nan ana ginawa. Wannan ba ƙaramin abu bane wanda a shekara 12 ba mu san wancan ba. Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari Ana nan ana aikin su.
An kammala su?
Akwai manyan masallatai na Juma'a da ya gina a garuruwa daban-daban. In ka zo ka ɗauka, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari shine mutum na farko wanda ya fara ɗauko titi daga Jiganda aka taho ya tsaya a Kwana Koguna, kuma cikin yardar Allah za a zo a ci gaba. Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari.
Sauran 'yan majalisun da suka yi a baya babu wanda ya taɓa?
Ba wanda ya taɓa yin wannan, na gaya maka na Ɗan jarida, an akwai wanda ya taɓa yi, wani ɗan majalisa tarayya da Ɗan Batta da Makoɗa da ya taɓa yin titi kilomita 1, to ka zo na sa gidana.
Tsawon kilomita da yawa ko kuma? Ɗan Batta da
Duk wanda yake ya shirya ya zo, ni gidana na Ko kai ka nemo, wallahi na baka, ɗan jarida.
Ko ni na nemo ka bani? Ina jin ka.
Ya ɗau ga titi daga Ɗan Batta zuwa Kore, ana nan ana aiki, aikin ya tsaya. Kuma mun san menene, mu ɗan siyasa ne, magana ce ta abba 'yan kwangila kuɗi za su zo su ci gaba da aiki. Ya gina block block, ya ɗebi 'yan sanda, an ɗebi sojoji, an ɗebi ma'aikatan federal government. Ya ilahi, mu ji tsoron Allah. Tun da ake tura 'yan majalisar tarayya, wallahi ba mu taɓa samun mutumin da ya mana irin wannan aika ba. Saboda haka bana nadamar zaɓar Cidari, bana kuma jin kodar a raina.
A ciyaman na danna ƙirji na APC.
Ina jin ka.
MTN.
Gaskiya ne.
Kada mutane zo su ce a abin nan kake da kake faɗa kana ziga ɗan takarar ka ne, kuma bayan ko suna tunanin baka bane. To su rahin sani ne yasa suke suka sa akan wannan lamarin ko
A ka gane, ai ita siyasa haka take, ba yanda za a yi ka ce kowa ya soka, amma mutane su za su yi alƙalanci. Allah ya kai mu nan da 'yan watanni za a zo a yi zaɓe, kuma al'umma za su fito, za su zaɓi Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, za su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama.
To amma matsalar su wancan titunan da ba a ƙarasa su ba, me yake faruwa da haka aka samu wannan matsala yanzu ba a ƙarasa?
Ai babu wani abu da za a ce an yi shi nan take an yi shi an gama, babu, ba wani, sai dai ikon Allah.
Haka ne.
Shi ne kadai, amma tun da aka fara za a gama bi izinin lahi, muna da kyakkyawan yaƙini. To ai ka sani ɗan jarida, da ba mu samu wanda zai zo ba ma a fara a bari din, ko a fara a ce ɗan kwangila yana jiran a sa kuɗi, da babu. Tsawon wannan shekarun daga 1990 to date, ba wani ɗan majalisa da ya taɓa zuwa ya atam ne mana titi mai tsawon kilomita 1 zuwa 2. Ka fahimce ni, abun nan a fili yake. Mun yadda mun yi imani da Allah, Cidari ya fi na baya.
To mun ji na ya fi na baya, tunda ka lissafa ka ce akwai ayyuka. To kuma wanda suka yi mai wahala su kuma ya maganar sallama su take, wanda ake cewa ka mutum wahala kuma ya kamata ka sha ruwan da dan wani gashi nan kana lissafi, gashi nan sun samu, amma na wajen shauran mazaɓin ne.
Wannan Tsaya.
Kuma ya magana cikin gari.
Tsaya ka ji.
Ina
Ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Akwai mega empowerment da Cidari zai yi wanda zai jijjiga ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoda, wanda ba a taɓa yi irinsa ba. Nan da 'yan kwanaki ni zan dawo nan gidan jaridar ka tabbatar maka da cewar ka gani ka shaida. Kai, ni zan gayyace ka wajen da za a yi wannan taron, ka gani, ka gani wa idan ka, ba labari aka baka ba. Saboda haka 'yan gwagwarmaya su kwantar da hankalinsu. Ni a matsayina na ciyaman na Danna Ƙirji, ina haƙurƙurtar da 'yan gwagwarmaya da su yi haƙuri, su ci gaba da gwagwarmaya. Alkhairi yana nan zuwa kusa ba nesa ba. Cidari zai yi empowerment. In ka ji ana ƙurin ƙus, duk wani mai ƙorafi sai ya yi shiru bi izinin lahi ta'ala.
Saurare dai, kuna dai bin ga ciyaman na Danna Ƙirji bashi na wannan abin da ya ce zo ya faɗa muku, empowerment ɗin nan yadda ya kasance. Za ku ga me ya faru, me magana ta za ta tabbata ko ba ta tabbata ba. Sai abu na biyu, Ita wancan da mutane suke hangen samun matsala ko turka-turka tsakanin Cidari yanzu da kake goyuwa da bayansa, kuma ga wancan tsohon mai gidan naka a Ali Muhammad Abba, ciyaman na Pilgrim na.
A ba tsoho bane, ba tsoho bane.
Har yanzu mai gidanka ne.
Ka ce ga mai gidana Alhaji Muhammad Abba Ɗan Batta, sarkin noma, jagora, jajirtacce, ɗan siyasa gagge.
To wancan rigimar da gaske ne kenan?
A ita siyasa in ma ana rigima, in kaga ana rigima to jam'iyya ta kai.
Ake
Ta ci yo ai in jam'iyya ba ta kai ba ma ba za a yi rigima ba. Kuma wancan abin da kake magana na Alhaji Muhammad da Cidari, ka jira lokaci ya kusan tafiya, domin za a zo a haɗe tsakanin harshe da haƙori. Ina zuwa, ka saurare ni. Ba wani shiryawa, ai kowa ya san Alhaji Muhammadu akan yaransa yake faɗa, akan ya za a yi a taimaki al'umma yake faɗa. To saboda haka tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Dan an saba tsakanin Cidari da Muhammad Abba ba wani abu bane, siyasa ce. Kuma tun da aka kafa demokuraɗiyya ake irin wannan. Za a zo a kafa gwamnatin, in an kafa gwamnatin daga ƙarshe wajen cin daɗin sai an bar wancan, an yadda wancan, an tafi da wancan, wanda ma kuma ba ma shi a yi wahalar da shi ba, an zo an tafi da shi. Haka siyasa take. Ka saurara, ɗan jarida. Saboda haka abin da nake so da kai, waccan rigima
Akwai ta kenan.
Ka saurara, na ce maka ka saurare ni. In akwai ta rigima, to ne da an yi rigima, ai daman namiji so ake a gansa ana rigima da shi a filin daga. Kuma kai ka san Alhaji Muhammadu namiji ne, jagora ne. Za a zo a kashe ta. Rahin fahimta ne wa Allah sa Alhaji Muhammadu sun zo da tsari wanda suke gani za a ci gaba da al'umma, a gina.